أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin nan akwai wanda ya rubuto wani hadisi yana tambaya a kansa. Yace akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'ani fil manami fa sayarani yaqazatan. Yaya gaskiyar wannan hadisi yake? Gaskiyar hadisin yadda yake na cikin Bukhari. Abinda Annabi ke cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi. Yace duk wanda ya ganni a cikin mafarki to hakika ne ya gani, shaiɗan baya kama da ni. Amma ba cewa yayi ba wanda ya ganni a mafarki da sannu zai gaina a farke, bai ce haka ba. Ya ce dai in ka gan shi a mafarki, kai mafarki ga wani mutum ya ce maka shine annabi, to lallai annabin ne, shaiɗan bai isa ba ya kamantu da kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? To wannan yaya al'amari yake kenan? Yanzu duk wanda ya mafarki ya ga annabi to hakika annabin ya gani. To sai dai abin da malamai suka ce, amma sharadi shine ka gan shi a siffofi irin na annabin. Duk wanda ya karanta kutubu siyar, wato littattafan da suka shafi tarihin annabi, da littattafan hadisi, da kutubu shama'il wanda suke nuna halayya na annabi sallallahu alaihi wa sallam ko siffofinsa na halitta, zai ishe cewa an fayyace siffofin annabi na halitta da kuma na ɗabi'a. Siffofinsa na halitta za ka ga mutum ne tsaka-tsaki, ba dogo ba, ba kuma gajere ba, sallallahu alaihi wa sallam. Mutum ne mai fari, farin fuskarsa na karkata zuwa ga jaja, sallallahu alaihi wa sallam. Mutum ne mai yalwataccen ƙirji, sallallahu alaihi wa sallam. Mutum ne mai wushirya, mutum ne kyakkyawan balarabe mai karan hanci. An gane ko? Waɗannan duk siffofi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana tafiya kuma yana kanshi, kira da aminci tabbata gare shi. Wannan kanshin har bayan mutuwarsa ma bai canza ba. Ire-iren waɗannan siffofi tabbatattu a cikin littattafan tarihi da sira su ne za ka yi izina da su in ka ga mutum da su a cikin mafarki ce ne na annabi, to ya zama shi ne. Amma da zaran siffa ɗaya ta canza to ba annabi ba ne, ke nan. Yanzu misali siffar annabi, wato shi ba gajere ba, shi ba dogo ba, sai ka ga wani mutum zankalele ya ce shi ne annabi, to ba annabi ba ne ba. Ko ka ga wani mutum haka sa a ya aske gemun sa ya ce shi ne annabi, to shedan ne, ba annabi ba ne ba. Ko ka ga wani mutum gajere kaman wada ya ce shi ne annabi, wani dan dukushi da shi, to ba annabi ba ne. Da annabi ya ce inna shaytana la yatamassalu bi, siffofin nan da muka bayyana na siffofin annabi, shaytan bai isa bai kamantu da su. To dan haka sai ka lura da siffofin annabi kamar yadda suke a rubuce, har kafin in kayi mafarki wanda ka gani a cikin mafarki ya ce shi annabi ne, ka san cewa za ka gaskata shi ko za ka kare shi. In ya dace da siffofin annabi tabbas shi ne, in bai dace da siffofin annabi ba to ba annabi ba ne ba, shaytan dama ba iya ɗaukan siffofin annabi. Kun fahimci wannan hadisin da kyau? Ba wai yana nufin in ka gan shi a mafarki kuma za ka gan shi a farke ba, kamar yadda waɗansu ruwayoyin hadisin da ife suka nuna a Bukhari, wanda ya ganna mafarki ya ganni ne tabbas. An gane ko? Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan kenan. Sannan in ka ga annabi a cikin mafarki ba sai akai zai baka sabon sako ba. In tabbas shi ka gani, duk abin da zai faɗa maka zai faɗa ma ne abin da ya isar kafin ya bar duniya. Abin da bai bar duniya ba sai da ya isar da shi, har sai da Allah ya ce da shi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Amma in kaga mutum a cikin mafarki ya ce ne ne annabi, daga yau kai Zaidu na yafe maka salloli guda biyar, kar ka sake yi, to shedan ne. Ko na yafe maka daga biyar sun dawo huɗu ko sun dawo uku sabanin sauran mutane, to shedan ne, ba annabi ba ne ba. Ina fata an fahimta. In annabi ne, abin da ya isar kafin mutuwarsa shine zai sanar da kai a mafarki ya ƙara jaddada maka shi, amma ba zai taɓa zuwa maka da sabo ba kishiyar abin da ya isar kafin mutuwarsa.
Dan kar waɗansu su fake da wannan su ce ai mafarkin annabawa gaskiya ne, an yi mafarki da annabi ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ya kawo waɗansu bidiyoyi ya ba mutane su yi ta yi. Wannan shine ma'aunin da zaka gane. Allah fahimtar da mu. Wannan kuma ta yi ta roƙon, ta yi ta addu'a, ta yi ta magiya cewa da Allah a faɗawa al'ummar da suke masallaci a taya su da addu'a Allah shi ba su maza na gari. To kin ji dai mun karanta, mun faɗawa jama'a, jama'a ta addu'a Allah ya ba ta namiji na gari. Duk wanda take neman aure, Ubangiji ta'ala ya ba ta salihin bawa mai takawa, mai jin tsoron Allah, wanda zai kare mutuncinta. Haka duk wanda yake neman aure, Allah shi ba shi salihar bawa, sai ba qani ba ta'iba, wanda za ta ji tausayinsa, ba wanda za ta riƙa gallaza masa ba.
Alaikum wa rahmatullah. Malam mai tambaya ta farko yana cewa shi ne ya kasance yana yin ayyukan na zina, amma daga ƙarshe sai ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Ya ce ya ji wasu mutane suna bayani cewa ko da ya tuba akwai wannan haƙƙi, akwai wannan azaba, hukunci wanda Allah maɗaukakin sarki ya aza masa, za a tsayar masa da ita kafin Allah ya karɓi tubansa. Menene gaskiyar magana?
Idan mutum ya tuba daga ko ba wani irin aiki, zina ne, shan giya ne, a sakamakon tubansa Allah na kankare zunubinsa na baya. Dan shine abin da nassin Qur'ani ya nuna: ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Lalle Ubangiji zai kankare muku kurakuran ku. Saboda kaga ba maganar cewa wani abu, tunda ya tuba za a kankare masa zunubinsa.
Malam mai tambaya ta gaba kuma yake cewa shi ma dai har yanzu haka ne akan mazinaciya, idan suka tuba suka koma ga Allah, to wajen auren nan nasu kwanakin baya ta yi bayani kace in ta yi istibra'i. Yake to da ya je wannan bayani sai aka nema masa hujjoji ba ya da su. Yace ko za a taimaka masa da hujja?
Ya je ya samu malami ya ba shi hujja a rubuce. Ci gaba.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa ya halatta ga mace ta fitar da sadaki ta bayar da saurayinta wanda take so ya aure ta?
Ta ba shi kyauta don yi zo biya sadaki da shi, ya halatta in ta haka.
Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa malam, ta yi bayanin cewa mai nafila zai iya zama limami ga malami ne ga mai sallar farilla. To ya kuma masubuki zai iya bin masubuki ɗan uwansa?
Wallahu a'lam. Ci gaba.
Na malam ya ce menene matsayin ɗaukan Alkur'ani ba tare da alwala ba?
Daukan Alkur'ani ba tare da alwala ba, malamai sun yi saɓani. Waɗansu sun ce ya halatta a ɗauka, waɗansu sun ce bai halatta ba. Zance mafi inganci, ya halatta ka ɗauka ko baka da alwala. Ya halatta ka karanta, ya halatta ka ɗauka cikakken Qur'ani ko juz'i ne, duk ya halatta.
Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa malam, ina matsayin laya a cikin addinin musulunci?
Laya iri uku ce. Laya kashi na farko ita ce layar da aka yi da sunan wani Allah, to wannan shirka ce. Laya ta biyu wadda aka yi da wani abu wanda baya da ma'ana, to wannan haramun ce karara. Laya ta uku wadda aka yi da Alqur'ani ko da wani rubutaccen hadisi na annabi. Malamai sun yi maganu guda biyu akan ta, waɗansu sun ce ta halatta, waɗansu sun ce bata halatta ba. Amma dai zancen da ya fi daidai shine cewa ita din ma bata halatta ba. Dan haka ba layar da ta halatta a cikin layoyi gaba ɗaya.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa irin sallar tahajjud wasu za su tako daga wata unguwa su zo. Yace kuma ya je a wani hadisi an yi bayani aka cewa ba a daura ɗamara a tafi zuwa ga sallah wani waje ko ziyarar wani waje sai masallatai guda uku. Yaya wannan al'amari?
Bai fahimci hadisin ba ne ba. Abinda hadisin ke nuna daura damara shine ka yi bulaguro, tafiya daga nan gurin ka tafi Kaduna, ko daga nan ka tafi Jos, ko daga nan gurin ka tafi wani gari. Wannan shi hadisin ke nufi. Amma kana cikin gari ɗaya, ai wannan ba daura damara ba ne ba. Baya ɗaukar ma'anan, domin wancan daura damara da annabi ya magana ibaratun an safar, wanda abin da kai kuma nan ba safar ba ne ba. Ci gaba.
Malam, wannan mai tambaya tana cewa da tana yin haida, haidanta in ta yi kwana huɗu yake zuwa ya tafi. To wannan tana cikin azumi da ya zo sai yanke, kuma ta kama azumi tana yi sai sake dawowa, za ta ci gaba ne ko za ta yanke?
Sai ta lissafa kwanakinsa. Idan kwanakinsa sun riga sun yadda ta saba al'adanta, shikenan sai ta zarce kawai cewa ya zama jinin istihaba, ba sai ta jinkirin kwana uku uku ba. Kalmar a yi jinkiri ɗin nan ba ta da nasi ko na Qur'ani ko na hadisi, ijtihadi ne kawai.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa ya ji ana cewa sharifai jikokin manzon Allah ne, su ya da mun su tabbata gare su. To yaya gaskiyar wannan magana?
Ba yadda zaka ka fayyace jikan manzon Allah sai in ka bi ta hanyar tarihin mutum, ka bi ta masana tarihi waɗanda suka san diddigi cewa wannan asalin sa dan wani ne, jikan wani, har aje zuwa ga annabi.
Idan an samu mutum ya danganta zuwa ga wannan, to shikenan ya zama sharif na gaske. Idan kuma an bi diddigi abun bai kai labari ba, to bai zama sharifin gaske ba, ya zama sharu. Abin da Hausa yake cewa sharu, ba sharif ba.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa yaya hukuncin wasu mai da ake shafawa, man gwangwani da makamantansu, amma sai wasu malamai suke cewa akwai alcohol ɗin wani ɗan abu na giya da ake haɗawa a ciki? Menene hukuncin sa, musulmi ya amfani da shi?
Ba komai. Ai giya ba najasa bace ba. Haramun ce amma ba najasa bace ba. Kasancewar abu haram daban, kasancewar sa najasa kuma daban. Ba ka iya najasar da abu sai kana da nasi. An fahimta ko? Yanzu giya haramun ce, mutum ba zai sha ba, in ya sha sai ya masa bulala. An gane ko? Amma ita kanta najasa ce ta yadda in ta taba wuri sai an wanke. Sai a ce da kai, to ai zinari ma haramun ne ga namiji, to in ya taba ka kuma sai ka wanke? Ko ya halatta zinariya? Bai halatta ba ga namiji. Ka yi agogon zinari, ka yi riga mai zinari, ka yi zobe mai zinari, bai halatta ba. Har annabi ce za a yi maka ƙawanya da wuta ranar tashin kiyama in kana yin wannan. To amma idan zinari ya taba ni kuma sai na wanke jikina? Kasancewar abu haram daban, kasancewar sa najasa daban. Shi yasa malamai suke da ka'ida, dukkan abin da yake najasa to haramun ne, amma ba dukkan haramun ne kuma ke zama najasa ba. Kuma kasancewar wannan sinadari ne da ake yin giya da shi ba shi ke nuna ya zama giya ba. Idan haka ne, idan ka sha koko da aka yi ko da masara ko da gero ko da dawa, sai ce ka sha giya. Amma masu giya ba sa iya sarrafa masara su giya da ita, su sarrafa alkama su giya da ita. Ai wannan alcohol din wani sinadari ne da ake sarrafa shi a giya. Shi kadai ba zama giya sai an sarrafa shi ta wata hanya. Kamar yadda alkama kadai, inabi kadai ba sa zama giya sai an sarrafa su ta wata hanya. In an nufaci yin giya da su, su zama giya. In an nufaci wata manfa'a din daban, to shikenan, wanda yake mazunin bai shar'an ba wanda zai ce dan me. Kisa sai mutane su yi ta tambaya, wai turaren da yake akwai alcohol a ciki ya halatta in shafa, bai halatta in shafa ba? Kai ta shafa kayanka. Waye ce maka? Ba wanda yake maka haramun. Alcohol ba na sinadarin da ake yin giya da shi ba? To ba a yi da alkama, ba a yi da masara? Kuma kullum mutum yake cin alkama da masara, gashi nan kowa na cin masara da alkama a gidansa, sai a ce ya koshi da giya kenan. To.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa wace ce mar'atu salihah?
Akwai hadisin da ya nuna mar'atu saliha, mace ta gari wadda idan ka kalle ta zaka yi farin ciki, saboda za ta rinka yi maka ado a gida, tana tsafta, ba wadda za ta tsaya ba da zane ɗaya kullum irin ɗan bara soso. A'a, ta iya tsafta, ta iya kwalliya, ta iya ado yadda za ta ɗauke maka kewa, ba sai ka yi kalle kalle akan titi ba. Wannan idan ka kalle ta kai farin ciki. Idan kai mata umarni kuma ta bi, ba ta yi maka rashin kunya, ba ta yi maka tsiwa, ba ta yi maka jinkiri waje in ka ce kai kaza. Akwai masu nauyin jiki, yi kaza sai ka maimaita ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har ranka ya ɓaci. Wani lokacin sai ka tashi kayi da kanka. To ba irin wannan ba, wanda idan ka ce yi za ta tashi ta yi. Idan baka nan kuma za ta kare mutuncinka, za ta kare dukiyanka. Yadda za ta kare dukiyarka cikin gidanka, ba ta yadda ba komai ya salwanta, ita ba za ta salwantar ba, ba za ta yadda wani ya salwantar ba. In ka kawo wani abu ba za a yi ɗan bazuranci da shi ba, ta iya sarrafa gida. To kuma haka za ta kare mutuncin kanta baka nan, ba yanda za a yi ta ba da kanta ga wani, ko ta yi murmushi ga wani, ko ta bayyanar da adanta ga wani, ko waye ko sai wanda yake muharraminta. To irin wannan ita ce almar'atu saliha, mace ta gari. Kishiyar wannan kuma ita ce almar'atu ghairu saliha kenan,